Bayan kammala zaɓen ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumar Nasarawa ta ciri tuta na samun shugaban ƙaramar hukuma jajirtacce. Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye shine shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, inda ya gudanar da aikace-aikace na gine-gine da tituna da tallafa yara da makarantu da koya musu sana'o'i da tallafa mata jari. Lalle an yi bikin wannan rana na tuna da kwanaki 100 na kafar waɗannan jami'an ƙananan hukumomi na birnin Kano. Mun tattauna da shi dangane da kammala wannan gagarumin taro da baƙi da suka zo a wannan taro a yau.
Iyayenmu mata, mun samu dama ta taimaka wa marasa lafiya wanda muke yi wata-wata a wannan ƙaramar hukuma tamu. Mun samu dama ta gyara ajujuwa da makarantu da kwalbatoci da drainage a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Nasarawa mai albarka.
Ba wa gwamnan shawara kan harkar siyasa Sunusi Sirajo Kwankwaso da shugaban jam'iyyar NPP na birnin Kano shi ma ya bayyana ra'ayinsa a dangane da wannan gagarumin aiki na Ogan Ɓoye.
Damar ita ta sa yi fito mana da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Ike shimfiɗa aikace-aikace na alkhairi daban-daban wanda har ya sa yau 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa gashi an zo ana ganin abin mamaki.
Domin da naga tarin aikace-aikace, na duba shafin farko na ga wajen guda 10, na duba shafi na biyu da kuma ganin wasu 10, da ta wannan Ogan Boyen yake samun kuɗi ne, domin dai aikin ya yi yawa. Shi ne duk an ba yara scholarship, an gyara makarantu, an gyara ɗakunan karatu, duka abubuwa wanda hakika wanda a Kwankwasiya an daɗe a jihar Kano ba irin wannan aiki ba.
'Yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Nasarawa sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da gudunmawar Ogan Ɓoye dangane da tallafa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa.
Alhamdulillah, wato duk sanda aka ce ka shigo gwamnati kuma ka shigo da tsari, cikin ikon Allah za ka samu nasara wanda baka taɓa expecting ba. Allah ya gani tsarinmu na Kwankwasiya tsari ne da jagoran wannan ɗariƙa tamu ya riga ya gama tsara komai. Akwai standard blueprint da aka samar da shi na gudanar da ayyuka tun daga matakin ƙasa, matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma. So ga duk wanda yake a shirye ya samu dama irin wannan, to ina tabbatar ma in dai ya bi wannan tsari da mai girma a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora wannan layi, to a cikin ɗan lokaci kaɗan zai achievement ɗin da bai ma taɓa expecting ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya ba mu rai da lafiya kuma ya kafa wannan gwamnati. Gashi kuma Allah da ikonsa, Allah gwanin hikima, kuma Allah ya nuna mana wannan rana ta cikar wata 3 har da wasu 'yan kwanaki. Kuma mai girma ciyaman, zaɓaɓɓen ciyaman na Nasarawa, Alhaji Yusuf Imam Ogan Boye, ya fito yau ya nuna mana bajinta irin wacce ina ga a kaf ciyamomin Nasarawa Local Government, a kaf ciyamomin da suke jihar Kano, babu wani ciyaman da ya yi ayyuka a fili wanda aka gansu muhimmai a zahiri irin da Nasarawa. Kuma a jama'a da kansu sun shaida da wannan abun, domin idan ka duba a yanayin da ƙasa take ciki da situation da muke ciki, muna da matasa waɗanda suke so su je su samu gurabe na karatu da dama, akwai damar su je ɗin babu ita. So gashi kuma mai girma ciyaman ya ɗauki ɗalibai, an ba su scholarship, an ɗauki nauyinsu tun daga matakin farko har matakin ƙarshe. Ɗauka na farko an ɗauki mutum 250, mai girma ciyaman ya faɗa a gurin wannan taro. Ɗauka na uku an ɗauki mutum 350. Bayan nan daɗin daɗawa akwai ayyuka da aka yi su wanda jama'a sun gansu, abin da ya shafi gado, kwatoci da kwalbatoci da makarantun islamiyya waɗanda yara suke zaune babu wurin zama tsayayye, an sama musu wuri sahihi inda suka zauna.
Nasarawa mu ba sai mun ƙara faɗa ba, wai gani ya kori ji. Don duk wanda ya shigo wannan sakatariya ya duba ya gani, ba sai an ce masa komai ba, babu kuma irinta, babu na biyunta. 44 local government, insha Allah.
Shi ma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ya yi mana ƙarin haske dangane da buɗe wannan ofis da kuma aikace-aikacen da suka gudana.
Nan ma mun samu ci gaba da yawa ta bawa dukkanin wata-wata muna samar da taimako na marasa lafiya, wasu wanda suka je asibiti suna jiya ba su da kuɗin da za su biya. A wannan lalitar ƙaramar hukuma ce muke ɗauka mu biya. Muna siyan, muna bin asibitoci duk ƙarshen wata, muna ba da gudunmawa waɗanda suke ba su da lafiya. Muna ba da gudunmawa na magunguna ingantattu a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa. In ka ɓangaro ɓangaren tsaro, in Allah ya yarda za ka ga daga shigowarmu muka yi appointment na yara matasa kimanin 60, wanda ba a jihar Kano ba, ba wata jarida a Najeriya wadda bata danƙara sunan Ogan Ɓoye ta jinjina mai a irin abin da ya ba. Muna gode wa Allah akan haka. Kaga ya kawo mana an samar wa matasa aikin yi, kuma za ka gani ko a report na wannan criminal da ake na samu, za ka ga ƙaramar hukumar Nasarawa percentage ɗinta ya yi ƙasa a wannan shigowar mu da muka yi. Ko report ka je ka duba yanzu, in Allah ya yarda za ka ga haka. Mun samar wa iyayenmu mata, mun ba su empowerment na wajen bunƙasa su tsaya da ƙafarsu. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen haka. Mun ba
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.